Mazan Jiya. Muhammad Babangida ke muku sallama da fatan alheri a shirin Mazan Jiya da ke zo muku daga shafin MB Mafara da ke a manhajar YouTube. Shirin Mazan Jiya shiri ne da ke bibiyar tarihin muhimman mutane da suka taka rawa muhimmiya domin ganin ci gaban ƙasar nan. A yau za mu taɓo muku kaɗan daga tarihin Alhaji Umaru Muhammad Ahmad, wanda aka fi sani da Alhaji Umaru Gwandu. Kawaici, hangen nesa, gudun duniya da bin doka da oda na daga halayen Alhaji Umaru Gwandu, tsohon ɗan majalisa, tsohon malamin makaranta, ɗan sarauta, kuma tsohon shugaban majalisar dokoki ta Arewa. An haifi Umaru Muhammad Ahmad, wanda aka fi sani da Umaru Gwandu, a garin Gwandu da ke jihar Kebbi a yanzu a shekarar 1913, kuma shi ɗan gidan sarautar Gwandu ne daga zuri'ar Sheikh Abdullahi Fodiyo. Mahaifin shi Muhammadu ɗan Ahmadu ɗan Abdulkadir ɗan Abdullahi Fodiyo ne. Bayan ya samu ilimin addini kamar da yadda yake ga kowane yaro musulmi, Umaru Gwandu ya fara karatun boko a makarantar elementary da ke Gwandu kafin ya wuce makarantar middle da ke Sokoto, inda ya kammala. Daga nan Umaru Gwandu ya tafi babbar makarantar da ke Katsina, wato Katsina College, domin ci gaba da karatu. Bayan kammala karatun shi a Katsina, Umaru Gwandu ya koma gida, inda ya ci gaba da taimakawa wurin gudanar da ayyukan masarauta ta Gwandu kafin ya fara koyarwa a makarantar middle da ke Sokoto. Umaru Gwandu na ɗaya daga cikin ɗaliban da ɗan uwan shi Sir Ahmadu Bello Sardauna ya karantar a lokacin da Sardaunan yake karantarwa a middle school. Shi ma dai Umaru Gwandu ya koma wannan makaranta domin ya karantar da ɗalibai a shekarar 1938. Umaru Gwandu ya karantar da ɗalibai da suka zama manyan mutane a ƙasar nan, ciki har da tsohon shugaban ƙasa Turakin Sokoto Shehu Aliyu Shagari, tsohon sarkin musulmi, Sarkin Musulmi Ibrahim Dasuki, sanannen malamin tafsiri, fikihu da tauhidi a faɗin Afirka, kuma tsohon alƙalin alƙalan lardin Arewa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Alhaji Halliru Binji da dai sauransu. Umaru Gwandu ya karantar a makarantar middle ta Sokoto daga 1938 zuwa 1945. A lokacin da yake karantarwa a makarantar, yana tare da malamai irin su Malam Yahaya Gusau, Malam Mai Gari Gwamba da dai sauransu. Bayan da ya bar makarantar middle ta Sokoto, Umaru Gwandu ya sake komawa gida, amma yanzu tare da mukamin sakataren sarkin Gwandu Yahaya daga shekarar 1945 zuwa 1948. A nan Umaru Gwandu, a lokacin da yake tare da sarkin Gwandu Yahaya Halliru, ya ƙara gogewa wurin sanin makamar aiki, musamman kasancewar masarautar ita ce ta biyu bayan ta sarkin musulmi da ke Sokoto. A lokacin ya ƙara sanin manyan mutane tun daga Turawan mulkin mallaka da ma Hausawa 'yan Arewa. Har wa yau ya kawo sabbin tsare-tsare a masarautar ta Gwandu, wanda a lokacin yana daga cikin fatansa na gadon sarautar. To sai dai Allah bai yi ba, domin a shekarar 1954, lokacin da sarkin Gwandu Yahaya Halliru ya rasu, shi kuma Umaru Gwandu yana Kaduna a matsayin ɗan majalisar dokoki. An zaɓi Umaru Gwandu ya wakilci yankin na Gwandu a shekarar 1954, kuma ya ƙara samun zarcewa a shekarar 1959, inda bayan wannan zaɓen ne 'yan majalisar suka zaɓe shi a matsayin shugaban majalisar tasu, wato speaker, kuma shi ne ɗan Arewa na farko da ya zama speaker, kasancewar a baya Turawan mulkin mallaka ke shugabantar majalisar. Umaru Gwandu ya karɓi ragabar shugabancin majalisar ne daga baturen Ingila Richard Dohe a shekarar 1959. Ya riƙe mukamin shugaban majalisar har zuwa watan Janairu shekarar 1966, biyo bayan juyin mulki inda ya rusa tsarin gwamnatin. Umaru Gwandu mutum ne wanda ya iya allonsa a siyasa, musamman wurin gudanar da aikinsa. Yana da gudun duniya, domin har aka yi juyin mulkin shekarar 1966 motarsa guda ɗaya da gidaje. Ya taɓa ƙin karɓar kyautar mota daga Turawan kamfanin UATC wanda suka bashi, inda ya bayyana cewa majalisar dokoki ta samar mishi da motar da zai dinga gudanar da aikinsa. Sa'annan shi ma ya ɗauki mota bashi daga hannun gwamnati wacce yake biya kaɗan. Bayan ƙirƙiro jihohi a mulkin soja na Yakubu Gowon.
Umaru Gwandu ya zama jami'i mai kula da samar da tallafi ga waɗanda iftila'in fari da rashin abinci ya shafa a arewa maso yamma. A wannan aiki ya yi namijin ƙoƙari ƙwarai wurin ganin cewa an samar da abinci da ruwan sha da sauran kayayyakin more rayuwa ga waɗanda matsalar fari ta faɗawa a duk lungu da saƙo na wannan jiha, wanda a yanzu ya haɗa jihohin Sokoto, Kebbi, Zamfara da kuma Niger. Umaru Gwandu ya samu lambobin yabo da suka haɗa da Companion of Most Distinguished Order of St. Michael and St. George da kuma Commander of Most Excellent Order of the Niger CBE, wanda ƙasar Birtaniya ta bashi, kuma Commander of the Order of Niger da Nigeria ta bashi. Umaru Gwandu ya rasu 1 ga watan Disamba a shekarar 1974 sakamakon haɗarin mota daga hanyarsa ta zuwa birnin Kebbi daga Sokoto. Ɗan sarauta, gogaggen ma'aikaci musamman a ɓangaren karantarwa, kuma ɗan siyasa. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen shirin Mazan Jiya na wannan lokaci. Domin sauraron shirye-shiryenmu na baya, sai a danna mana subscribe a MB Mafara da ke manhajar YouTube. A madadin duk waɗanda suka tallafa domin ganin shirin ya zo muku, sunana Muhammad Babangida nake muku sallama da fatan alheri.